Da Allah ya ce zai kare, ku ƙara samu. Da Allah ya ce zai kare, a'a, Allah ba ce zai kare Qur'ani ba, ce zai kare zikir. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da zikir kuma mu za mu kare shi. Zikiru lafzun ne mushtarak, lafazi ne mai ɗaukar sama da ma'ana ɗaya. Qur'ani ya tabbatar da haka. Ba kalma ma'ana kalmar zikiru ma'anarta ba ɗaya bace, tana da ma'anoni da yawa. Bari mu gwada kaɗan daga ciki. Yana daga cikin ma'anonin zikiru shine Qur'ani. Innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum, sai ya ce wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Kaga wannan Qur'ani ake nufi kai tsaye, an gane ko? To haka nan kalmar zikiru tana zuwa da ma'anar huɗubar annabi ta juma'a. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah. Zikrillah ana nufin huɗubar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta juma'a, da an kira sallah a bar ciniki, a bar komai, a tafi. Sannan zikiru yana zuwa bi ma'anar sharaf. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun wa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. To duk waɗannan sai Allah ya dunkule su, sai ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da zikiru, mu za mu kare shi. Kaga maganganun annabi zikiri ne, Qur'ani zikiru ne, sai Allah ya ce duk zan kare su. Da Allah Qur'ani kadai yake nufi, sai ya ce inna nahnu nazzalna al-Qur'ana wa inna lahu lahafizun.